أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine zamanmu na 22 a cikin karatun wannan littafi mai albarka na tarihin Ahlul Bait alaihi salam, wanda shehinmu a Sheikhul Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi ya wallafa wannan littafi domin tarihin a'immatu Ahlul Bait alaihi salam da bayanin halayensu da zantuttukansu da sauran abin da suka shafe su. Wanda ba mu gushe ba muna bayani akan babi na Imam Ali alaihi salam da kuma fasulla da suka shafi rayu yaƙoƙi da Imam Ali alaihi salam ya yi, wanda Imam Ali alaihi salam ya ba da gudunmawa ne a cikin waɗannan yaƙoƙi, yadda ya taimaki addinin Musulunci, ya ba manzon Allah kariya. Kuma wannan ba komai ke nuna face fifikonsa ga duk sauran mutane bayan manzon Allah, da kuma matsayinsa da darajarsa da cancantarsa ya zamo khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Inda ba mu gushe ba, a zama na 21 muka tsaya cikin bayanin abubuwan da suka faru a yaƙin Al-Ahzab, yadda Sheikhul Mufid ya koro bayani na abubuwa na ruwayoyi da aka rawaito na bajinta Imam Ali alaihi salam a wannan yaƙi na Ahzab, wato yaƙin rundunoni ko yaƙin gwalalo wanda aka haƙa rami. Duk bayani ya gabata. Sai yake cewa wa qad rawa Hisham ibn Muhammad an Ma'ruf ibn Kharbuz qala, daga Ma'ruf dan Kharbuz qala yake cewa qala Aliyun yawm al-Khandaq. Imam Ali alayhi salam yana faɗa a ranar yaƙin Khandaq, wanda su ma wannan wasu baitoci ne na wake da Imam Ali alayhi salam ya faɗe su, wanda sashin waɗannan baitoci sun gabata, mun kawo su. Waƙoƙi baitoci ne da ya faɗe su akan Baharul Kamil, inda yake cewa: alayya taqtahimul fawarisu hakaza anni wa anha khabbiru ashabi. اليوم تمنعني الفرار حفيظتي ومسمم في الرأس ليس بنابي. أرديت عمرا حين أخلص صقله سافي الحديد مجرب قضابي. فصددت حين تركته متجدلا كالجذع بين دكادك وروابي. وأففت عن أثوابه لو أنني كنت المقطر بزني أثوابي. Imam Ali alayhi salam yake faɗa cikin wannan baitoci yana cewa alayya taqtahimul fawarisu hakaza anni wa anha khabbiru ashabi, wato kamar yana cewa shin ni ne wanda wato mahaya da jarumai suke kewayewa suna kawo hari kamar haka? To ku bawa sahabbaina, wato abokaina, mutane na da suke tare da ni labari game da ni da kuma su waɗannan jarumai. Yake cewa al-yawmu, to al-yawmu, to yau ne, tamna'unil firara hafizati, yau ɗin nan hafizati, wato ainihin kishi na da bawa addini na da mutane na kariya, hakan tamna'uni, wato wannan kishin hamiya, wato tamna'uni tana hana ni alfirara, guduwa. Kishi na, tsananin kishi na ya hana ni in gudu daga fagen daga. Wa musammimun fi ra'si laysa binabi, sannan wato takobi wanda yake da ainihin yanka, kamar da ake faɗa, saurin yanka da shigewa, ya kasance laisa binabi, bai kasance wato mai wucewa ba. Ardaitu amran, a yau ɗin nan na halaka Amr dan Abdulwudd, shi wannan da muke magana a kan shi, wannan jarumi da aka ce yana daidai da jarumai 1000 a cikin Larabawa, wanda bayaninsa ya gabata. Imam Ali alayhi salam yake cewa ardaitu amran, a yau na wato halaka Amr. A wata nusuka suka ce hina akhlasa saqluhu, a wata kuma suka ce wato ainihin iddaga bi muhannadin, wato al-yawm ardaitu amran, ni alina halaka Amru Iz ɗaga bi muhannadin, yayin da ya zo ya ɗagawa, ya wuce gona da iri, bi muhannadin, wato da takobin nan ƙira ƙasar Hindu, Indiya kenan, safil hadidi, wanda yake da tataccen ƙarfi, mujarrabin, wanda kuma ya kasance mujarrabin, wato ainihin abin jarrabawa ne, an yi an gwada shi, azabi, wanda takobi ne wanda yake wato ainihin mai yankewa, irin gayawa jini na wuce, faɗawa jini na wuce. Fasadattu hina taraktuhu mutajaddalan. Fasadattu, wato ainihin sai na juya na bijire, na ainihin na juya na bashi wuri, hina taraktuhu, yayin da na kashe shi na bashi, mutajaddalan, wato a yashe kwance a kan ƙasa, sai na tafi na bashi. A wannan lokacin halin Amr dan Abdulwud ya kasance, inji Imam Ali yana siffanta shi a yanayin da ya bashi lokacin da ya kashe shi, ya juya ya bashi a wani hali ne kaljiz'i, kai ka ce wato ainihin kututture ne na dabino, baina da kadikin, wato a tsakanin wuri wanda yake fetal, warawabi, da kuma tudu, wato ya zaka ga kututturen dabino a wannan wuri. To haka ni ma na tafi na baggawar Amru bin Abdulwud da a yashe. Wa afaftu an afwabihi, Imam Ali alayhi salam yake cewa sannan na kame gabarin tufafinsa, wato ban kwaɓe shi ba kamar yadda yake a ada sun suka kashe za su ɗiba ganima su cire kayan jikin wanda suka kashe. Walau annani, ni ɗinnan Ali dan Abi Talib, kuntul muqattara, wato da ni ne na kasance a yasha a ƙasa Amr dan Abdulwud ya kashe ni, bazzani afwabi, da bai banni ba, ni zai zo ya kwaɓe min kayana ne. Amma ni Ali dan Abi Talib saboda girma da karamci irin nawa sai na juya na tafi na bashi wuri. Warawa Yunus ibn Bukair an Muhammad ibn Ishaq qala, daga Muhammad dan Ishaq, Muhammad dan Ishaq yake cewa lamma qatala Ali ibn Abi Talib Amran, yayin da Ali dan Abi Talib ya kashe Amru, wato Amr dan Abdulwud, aqbala nahwa Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi wato ya fuskanto ya to wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya tahallalu. Faqala lahu Amr Ibn Umar ibn al-Khattab, wato Imam Ali alayhi salam aqbala ya fuskanto manzon Allah, wa wajhuhu, a alhalin fuskar Imam Ali alayhi salam, ya tahallalu, wato tana sheƙi da walƙiya kamar wata, wato saboda murna da farin ciki. Faƙala lahu Umar bin al-Khattab, sai Umar dan Khattab ya ce da Imam Ali alaihi salam, halla salabtahu ya Ali dir'ahu, Ali ka cire masa wato garkuwarsa, ka zame garkuwarsa daga jikinsa ka ɗauke ta, ko kuma ainihin wato tufafin da ya sa wanda suka zamanto cewa kamar garkuwa tashi wadda ba za a iya sarar shi da su ba. Fa innahu laysa takunu lil arabi dir'un mithlaha, yake faɗa Imam Ali alayhi salam yana cewa wallahi al'amarin da sha'anin laysa takunu lil arabi, babu dir'un, wato wata garkuwa, lil arabi a wajen Larabawa, mithla, kamar wannan garkuwa, wato garkuwa ce mai tsada. Sai Umar bin Khattab yake cewa ya Ali, tun da ka kashe shi me yasa ba za ka ɗauko garkuwarsa ba? Fa qala amirul mu'minin alaihi salam, sai Imam Ali tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi yace, inni istahayaitu an akshifa an sau'ati ibn ammi, wallahi ina jin kunya ya zamanto cewa na kwaye wato al'aura ɗan amina bayan na kashe shi. Wannan karamci ne da girma irin na Imam Ali alaihi salam, wanda a baya mun yi ishara cewa Ahlul Bait alaihi salam har maƙiyinsu suna mai wato ainihin mu'amalar da suke yi wa maƙiyinsu, in maƙiyinsu ne samu dama shi ba zai musu irin wannan ba. Ya ishe mu misali abin da aka wa al-Imam Hussein alaihi salam a Karbala bayan an kashe shi. Amma Imam Ali alaihi salam ga irin abin da mahaifinsa Imam Ali alaihi salam yake yi wa wato maƙiya bayan ya kashe su, yana karrama su ya girmama su, tare da cewa maƙiya 'yan wuta ne, amma shi Imam Hussein alaihi salam bai samu wannan ba. Salawatullahi wa salamu alaika ya Aba Abdullah. Warawa Amr ibn al-Azhar an Muhammad ibn Ubaid an al-Hasan, an karɓo daga Imam Hassan anna Aliyan, cewa Imam Ali alaihi salam lamma qatala Amr ibn Abd Wud, yayin da ya kashe wato Amr dan Abd Wud, اهتز رأسه وحمله فألقاه بين يدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
Sai Imam Ali, tsira da amincin Allah, ihtazza ra'sahu, wato ya sare kan Amr dan Abdulwud, wa hamalahu, wato ya ɗauki wannan kan, fa alqahu bayna yaday Rasulullah, sai ya ajiye wannan kan a gaban manzo Allah. Fa qama Abu Bakr wa Umar, sai Abubakar da Umar suka tashi, fa qabila ra'sa Ali, suka sumbanci kan Imam Ali alaihi salam, wato saboda an kashe musu wanda yake ainihin a ya fitine su. Warawa Ali ibn al-Hakim al-Audi qala, wato daga Ali dan Hakim ya rawaito yana cewa, qala, yace: sami'tu Ababakar bin Ayyash yaqul, naji Abubakar dan Ayyash yana cewa, laqad haqiqa daraba Ali alaihi salam, Ali dan Abi Talib yayi wani sara, darbatan, wani irin sara ne, ma kana fil Islami darbatun a'azzu minha, wanda ba a taɓa samun wato a cikin addinin Musulunci wani sara a'azzu minha da ya buwa ya kai girman wannan sarar da Imam Ali alaihi salam ya yi ba. Ya'ani yana nufin darbata Amr bin Abdulwud, Amr bin Abdulwud, yana nufin saran da Imam Ali alaihi salam ya yi wa Abdulwud, ba a taɓa samun wani sara a Musulunci irinsa ba. Babu wanda ya yi wani sara a addinin Musulunci da ya kwatankwacin wannan sara. Wala qad duriba Ali, shi kuma Ali dan Abi Talib an sare shi darbatan, wani sara, ma kana fil Islami, a Musulunci ba a samu wani sara ash'amu min ha ba, wato shu'umin sara irin wannan ba. Ya'ani darbata ibn Muljami la'natullahi alaihi, wato saran da Abdulrahman dan Muljam yayi masa, tsinuwa Allah ta tabbata a kansa. Wato Abdulrahman dan Muljam da ya kashe Imam Ali alaihi salam, wannan sara a cikin addinin Musulunci ba a taɓa shu'umin sara irin wannan ba. Shi kuma saran da Imam Ali alaihi salam yayi, ba a taɓa wani yayi wa Amr bin Abdud a ranar Ahzab, ba a taɓa sara wanda yake mabuwayin sara kamar wannan sara ba addinin Musulunci. Shine shahidin wannan magana ta ruwaya Aliyu bin al-Hakim al-Audi ko al-Awdi, yake cewa wa fil Ahzabi anzalallahu ta'ala. Sheikhul Mufid yake cewa to ainihin a cikin suratul Ahzab Allah subhanahu wata'ala, ko a wannan yaƙi Allah subhanahu wata'ala ya saukar da waɗannan ayoyi wanda a baya mun yi isharar su, faɗin Allah subhanahu wata'ala: idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghat al-absaru wa balaghat al-qulub al-hanajira wa tadhunnuna billahi zununa hunalika ibtuliya al-mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا، إلى قوله تعالى: وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. الشيخ المفيد yake cewa waɗannan ayoyi gabaki ɗaya na suratul Ahzab, sura ta aya ta suratul Ahzab, aya har zuwa aya ta 25, tun daga aya ta 10, ta 11 zuwa ta aya ta 25, da Allah yana bada labari akan irin halin da musulmi da muminai da ma munafukai suka shiga lokacin da waɗannan rundunoni suka kewaye garin Madina, suka kewaye musulmai. Mun ce adadin su ya kai mutum 10,000 ne, su mushrikai da Yahudawa da duk ƙabilun nan da suka haɗu na Laraba akan su ainihin tumɓuke addinin Musulunci, su kawo ƙarshen addinin Musulunci. Wanda a wannan hali shi kuma adadin ainihin gabaki ɗaya musulmin bai fi 3,000 ba. Aka zauna aka yi ta shawara, to ya za a yi, gafashi sun zo sun ritsa mu. Sahabbai suka ce ai mu zauna a yaƙin cikin gida. Da ƙarshe Salmanul Farisi, Salmanul Muhammadi rahmatullahi alaihi, ya ba manzo Allah shawara da musulmi cewa mu fa ga yadda ake a garin irin haka ta faru, cewa a haƙa wannan rami. To shine aka wannan wawa keken rami da ya hana su shigowa cikin garin Madina, wanda da ƙarshe wannan la'anannen Allah Amr dan Abdulwud shi ya samu ya tsallako da su Ikirima da wasu mutane, Imam Ali alaihi salam ya kashe shi. To waɗannan ayoyi gabaki ɗayansu sun sauka ne domin bayanin irin tsoro da firgici da tashin hankali da yadda aka girgiza muminai ma kansu, a bare kuma ainihin munafukai a wannan yanayi da aka shiga, wanda ƙarshe taimakon Allah ya zo da takobin Imam Ali alaihi salam. Shine a Sheikhul Mufid ya kawo waɗannan ayoyi, yake cewa Allah subhanahu wataala ai ya faɗa yana cewa idh ja'ukum, yayin da suka zo, min fawqikum, wato daga fawqikum, saman ku. Anan ana nufin fawqa, ana nufin wato ainihin gabashin Madina. Wa min asfala minkum, shi kuma min asfala minkum, asfal anan ƙasa, abinda ake nufi ana nufin wato ainihin arewaci.
Ko kuma ainihin a yammacin Madina suka taho muku daga gabas ɗin Madina, daga yammacin Madina, ishara ne daga wato asfala, ishara ne daga inda ainihin Quraishu da Ghatafan, waɗannan ƙabilu suka taho yaƙan musulunci, shine min fawqikum wa min asfala minkum. Wa idh zaghatil absaru, Allah subhanahu wataala yake cewa da kuma lokacin da idanuwa dukka suka karkata, shi ma nan kinaya ne ko ishara ne zuwa ga yadda tsoro ya kama su. Al'umma musulmi a na lokacin hankalinsu ya tashi, wato idanuwa suka, kamar yadda Hausa suke cewa ido ya raina fata, idanuwa suka karkata suka gefe. Wa balaghatil qulubul hanajira, su kuma alqulubu zukata suka riski wato ainihin maƙogaro, wato kace zukatansu za su fita ne saboda tsoro a wannan lokacin. Wata zunnuna billahi zununa, kuka yi zato wanda yake hadda zato wanda yake mummuna ga Allah subhanahu wata'ala. Hunalika tuliyal mu'minuna, Allah subhanahu wata'ala yake cewa to ai anan ne aka ainihin jarrabi muminai, wa zilzulu zilzalan shadida, aka zulzulu, aka girgiza ainihin muminai zilzalan shadidan, girgizawa mai tsanani, hankali ya tashi. Wa idh yaqulu almunafiquna, da sanda ainihin munafikai suke faɗa, wallazina fi qulubihim marad, da wanda su kuma akwai ciwo a zuciyarsu, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, ai Allah da manzansa ba abin da suka yi mana alƙawari sai ainihin rudu, sun rudar da mu, gashi ne yanzu an zo za a kashe mu. Ila qawli, har zuwa faɗin Allah, wa kafa Allahu almu'minina alqitala, wato radda Allahu alladhina kafaru bighaydhihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala, hakika Allah subhanahu wata'ala ya isar wa mu'minai yaƙi. Wa kana Allahu qawiyyan aziza, hakika Allah subhanahu wata'ala mabuwayi ne kuma mai ƙarfi ne, mabuwayi ne mai rinjaye akan komai. Fatawajjaha al'atabu ilaihim, a wannan lokacin sai zargi Allah ya fuskantar musu da zargi a wannan lokaci, wa tawbih, da kuma tsawatar musu, aka tsawatar musu, wata qari'a, da kuma ainihin fawujjaha al'atabu ilaihim, aka fuskantar da ainihin wato zargi, wa tawbihu, da kuma tsawatarwa, wa taqri', da kuma kwankwasa, wal itab, da dai fada aka yi musu da zargi akan abin da suka yi. Walam yanju min zalika ahdun bittifaq, babu wanda ya tsira a cikin musulmi a wannan lokacin tare da ittifaqi illa amirul mu'minin alaihi salam, sai Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Ali bin Abi Talib. Idh kana, domin kuwa shi ya kasance alfatuhu buɗi lahu gare shi ne, wato shi ne nasara ta tabbata a hannunsa, wa ala yadayhi, kuma a hannayensa. Wa kana qatluhu Amran, kashe Amr dan Abdulwud da Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi ne, wa Nawfal ibn Abdullah, da kuma ainihin kashe Naufal dan Abdullah da Imam Ali alayhi salam ya a cikin shi lokacin da ya gangara zai gudu. Sabab wannan ya kasance sababa hazimatul mushrikina, shine sababi abin da ya jawo, farkon abin da ya jawo mushrikai suka tarwatse, suka fara tarwatsewa. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a wannan lokaci ya ce, ba da qatlihi, bayan an kashe Amr dan Abdulwud, ha'ula'in nafar, ko ba da qatlihi ha'ula'in nafar, bayan Imam Ali alayhi salam ya kashe waɗannan mutane da aka ambata, al'ana manzo Allah sai ya ce to yanzu ne fa naghzuhum, za mu yaƙe su, wala yaghzuna, ba za su yaƙe mu, wato yanzu ne za mu yi nasara akan su kuma ba za su yi nasara akan mu ba, saboda wannan gagarumin aiki da Imam Ali alayhi salam yayi. Wa qad rawa Yusuf ibn Kulayb an Sufyan an Zubayd an Murrata wa ghairihi, an karɓo daga Murrata da waninsa, an Abdullahi bin Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud, kana yaqra'u. Abdullahi dan Mas'ud ya kasance, kamar yadda muka sani, yana cikin sahabbai makaranta Alqur'ani. Ya kasance yana karanta wa kafallahu almu'minina alqitala. In yazo wa faɗin Allah wa kafallahu almu'minina alqitala, Allah subhanahu wata'ala ya isi mu'minai yaƙi da nasara, bi aliyin, sai Abdullahi bin Mas'udi shi yana karantawa kafallahu almu'minina alqitala bi aliyin, Allah ya isan ma mu'minai yaƙi da Ali. Haka Abdullahi dan Mas'ud aka rawaito yana karanta wannan aya. Wa kana Allahu qawiyyan aziza. In yazo sai ya ce wa kafallahu almu'minina alqitala bi aliyin wa kana Allahu qawiyyan aziza. Wa fi qatl Amr bin Abd Wud yaqul Hassan ibn Thabit.
Yake cewa a wannan kisa ne, ko wannan mu bashi insha Allah a zama na gaba sai mu dora. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.